Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ummi Zeezee ta saka gasar 100,000 a kan shekarunta saboda masu ce mata tsohuwa. Tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood Ummi Ibrahim Zizi, wadda yanzu ta tsunduma ka'in da na'in al'amuran siyasa, ta sanya gasa a dandalinta na sada zumunta kan tana so a faɗa mata shekarar haihuwarta da kuma ranar haihuwar tata, wanda ya fara faɗa za ta ba shi 100,000. Sai dai ta ce idan har aka kai ranar Juma'a ba a samu wanda ya amsa ba, to ba wanda za ta ba ko sisinta. Ta ƙara da cewa ta sanya wannan gasar ne saboda mutane masu ce mata ta tsufa don kawai su ci mata mutunci, bayan har yanzu ita yarinya ce ɗanya sharaf. Mafi yawancin masu bada amsar dai a shafin nata sukan bada amsa da kwanan watan haihuwar da ake amfani da shi wajen rubuta tarihin rayuwarta a yanar gizo, wato 1989, shekaru 30 cif kenan a halin yanzu, inda wasu ke cankar sama da haka, har da ma masu bata shekaru 40. Amma har kawo yanzu Ummi Zeezee bata ce ga wanda ya ci gasar ba, wala Allah sai ranar Juma'a za ta bayyana wanda ya faɗi ainihin shekarun nata, ta ba shi kyautarsa ta 100,000 kamar yadda ta yi alkawari, ko kuma in ba a samu wanda ya faɗi ainihin shekarun nata ba, kuɗinta su huta. Bayanai sun nuna cewa jaruman na daga cikin jarumai masu fama da cin zarafin mabiya, kasancewar ta mai sauran mai da martani muddin ka je shafin ta ka faɗi magana da bata yi mata daɗi ba. Kuma ba kalmar da Ummi ke nuna damuwar ta matuƙa a kai irin a ce mata ta tsufa, wanda wannan ne ma dalilin da ya sa ta sa gasar faɗin shekarun nata don a daina mata kallon ta tsufa bayan da sauran ƙuruciyarta. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.